Da Sport Council da Youth and Sport da na Direct to Youth, in Allah ya yarda in ka tambaye su ba mu da wata matsala. To amma ina ga ita Pillars ɗin ko karanta ya kai tsaiko ne, shi ya sa mu ba ta sa ni a cikin abunta ba gaskiya. Lokacin ɗaliban ya yi ya ƙare, har ma sun ƙara kamar shekara 2. Kuma su ɗalibai sun zo sun nemi mai girma gwamnan jihar Kano da a bi doka da oda a sauke waɗanda lokacinsu ya yi. 'Yan social media magi ne ake cewa in ba kai ba miya ko? A tsarin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan social media su sha kuruminsu, su bari dai albasar ta fara ƙanshi tukunna. In Allah ya yarda kowa in aka shinkafan nan tunda ta riga ta dahu, kowa za a zubo mai zai ga rabonsa. An yi ranar matasa jiya kenan ta duniya, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2023, wanda a daidai lokacin ake yin bikin ranar matasa ta duniya. Kuma ka ce mun yi likimo, to kana da ka yi tambayar ka, amma abin dalilin da ya jawo wannan shine ranar ta yi daidai da ranar da ake yaye ɗalibai kuma matasan 'yan sanda na makarantar 'yan sanda da ke Wudil, wanda taron ya sami wakilcin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, wanda mataimakin shi ya zo, kuma Balaraben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine mai masaukin baƙi a jihar Kano. Duba da taron ya zo ya gamu ga ranar matasa ga wannan, shi ya sa aka ɗaga ranar matasan, tunda ita za a iya gudanar da ita a cikin watan, in dai watan bai mutu ba, za a iya gudanar da shi kamar yadda gwamnatocin baya su ma sun ɗaga. Kamar lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga an taɓa ɗagawa. Lokacin 'yan tsiya-tsiya ma wannan shekarar da ta wuce ina ga su ma sun ɗaga har sati 2. Amma mu ba haka aka so ba. To amma saboda muhimmancin tsaro kuma matasa, ba yanda za ka yi, dole ka zaɓi wanda ya fi ka ɗaga. Dalilin da ya sa muka ɗaga kenan.
Yanzu kenan akwai shirin yin ta a nan gaba?
In sha Allahu nan ba da jimawa ba, banda ma dai ka san Balaraben gwamna shi ina za ka aiki, ina ka fito aiki. Sun je Abuja wani taro, amma in sha Allahu daga zarar ya dawo za a fitar da ranar, kuma za a yi nan ba da jimawa ba, kuma za a yi taron da in sha Allahu matasan jihar Kano za su yi alfahari da taron. Taron ma da muke so a yi in sha Allahu ba a taɓa yin irinsa ba.
A matsayinka na jagoran matasa, akwai kikikaka da ake yi game da ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da kuma majalisar matasa na nan Kano. Ana ta kace na ce, wasu rahotanni na cewa abin ma ya biyo ta ofishinka. Wai menene ya faru?
To ƙungiyar ɗalibai ko kuma
Mu fara da ita ƙungiyar ɗaliban 'yan asalin jihar Kano.
Wacce ƙungiyar kenan?
NACS.
Ok. To ƙungiyar ɗalibai 'yan ta asalin jihar Kano, ai ba wani ƙiƙikaka da ake yi a jihar Kano. Me ake yi? Sai ka ban labari sai na baka amsa.
Yanzu kamar ana ganin an so a samu rabuwar kai, wasu na iƙirarin an rushe, wasu na iƙirarin an sake rushewa a karo na biyu.
To gaskiya wannan labarin ni dai ban san da shi ba. Labarin da na sani, kamar yadda doka ta tanada, lokacin ɗaliban ya yi ya ƙare, har ma sun ƙara kamar shekara 2. Kuma su ɗalibai sun zo sun nemi mai girma gwamnan jihar Kano da a bi doka da oda a sauke waɗanda lokacinsu ya yi.
Kuma nan da nan mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓi kokensu ta hannun sakataren gwamnati, kuma sakataren gwamnati ya yi kira na, aka je aka kawo constitution kamar yadda doka ta ce, da dukkanin masu ruwa da tsaki waɗanda doka ta ce su sauke wa'annan, suka zo nan a gaban ofis ɗina a matsayina na mai baiwa gwamna shawara akan harkokin matasa da wasanni. Na zama ni ne wakilinsa tunda harka ce ta matasa. A gabana suka sauke wa'annan mutane wanda kamar yadda doka ta tanada, kuma mun rubuta report mun kai wa mai girma gwamna. Ni dai iya abin da na sani kenan.
Ba ka da labarin cewa wasu su ma sun ba da sanarwar rushe wancan shugabanci tare da kafa kwamitin riƙo?
Gaskiya ba ni da wani labari tunda ba alhakinsu ba ne, ina gani ba na tunanin haka.
Yanzu kasancewar an samu fitar su waɗannan labarai, me za ka gaya wa ɗalibai 'yan jihar Kano na su kwantar da hankalinsu, za ku tabbatar an tabbatar da abin da yake shine na daidai?
To ai ni ban ga abin da aka yi ba daidai ba. Su suka yi kaya, dama su doka ta tanada, su suka yi kayansu ai, su kuma suka sauke kayansu. Ni ban da wani labari wanda dai ya zo gabana cewa kaga sai abu ya zo gabana sannan ni ga kukan da suka kawo wa gwamnanmu na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ga umarnin da ya karɓi kokensu ya bayar, kuma yanda doka ta yi haka ta tanada haka aka yi, kuma na yi a nan ofis ɗina, kuma na kai report ofis ɗin SSG kamar yadda gwamnanmu ya wakilta shi. Abin da na sani kenan.
Matasan nan akwai abin da ake kokawa game da su, shine rashin ayyukan yi ko rashin sana'o'in dogaro da kai. A baya can an san kun taɓa shan alwashin dawo da cibiyoyi na koyar da sana'o'i a ƙananan hukumomin jihar Kano. Daga zuwan ka zuwa yanzu akwai wani shiri da aka fara game da wannan?
Insha Allahu a yau ma ba da jimawa ba, nan da awa 2 baya, mun yi meeting da ministry ta youth, wanda har ma sun kawo min leta wanda za mu je mu zazzagaya da wannan vocational center na local government wanda aka yi. Ni kuma har ma in Allah ya yarda, in Allah ya dawo da gwamnanmu na Kano, zan je in na nemi izini, in ya amince, kuma na san insha Allahu ma zai amince, za mu je mu zagaya tare da su. In Allah ya yarda ba da jimawa ba za ka ga wannan masana'antu sun dawo kamar yadda suke.
To duk sanda aka yi maganar matasa akan tuna da batun motsa jiki ko in ce wasanni. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Wai kuma tana cikin ƙarƙashin za a ce kulawar shi ofishinka. Shin yaya kuka samu wannan ƙungiya?
Eh to ai kamar yadda ka sani ita ƙungiyar Kano Pillars, ka san shi harkar sports ko kuma na ce ma harkar matasa da wasanni kamar ministry ce ta rabu kamar gida huɗu. Akwai Sport Council, akwai ita Pillars ɗin, akwai kuma ministry ta Youth and Sport, akwai kuma ta Direct Youth. Kowanne yana zaman kansa ne, amma kuma duka suna ƙarƙashin kulawa ta yanzu tunda babu kwamishina. Ni ne a matsayina na mai ba gwamnan Kano shawara akan harkar matasa da wasanni. Dukkanin wanda suka kawo mana kokensu nan gurin ya biyo ta tebur ɗina da Sport Council da Youth and Sport da na Direct to Youth. In Allah ya yarda in ka tambaye su ba mu da wata matsala. Amma Pillars ba ni da wani masaniya akan abin da suke gudanarwa.
Abin nufi daga kama aikinka zuwa yanzu baka samu wani rahoto game da ita Kano Pillars ba?
Ba wani wanda ya kawo min rahoto game da Pillars. Ni ciyaman ɗinsu da kwamitinsu ba wanda ya taɓa kawo mun kan teburin nan. Kaga kuma ba abin da zan ɗorar akan haka.
Amma akwai wani yunƙuri da ka yi na bin ba'asin wane hali ƙungiyar take ciki?
Eh, mun yi duk yanda ka so ka yi yunƙuri, ai sai an kawo ma kai mai ba da shawara ne. Ni kamar ni ne zan ba da shawara in sun kawo. Tun da ba a kawo mun ba, ka ga ba zan shiga layin da ba nawa ba. Tun da ni a ganina ba wai Pillars kaɗai ba ce take buga bal. Ni yanzu abin da hankalina ya fi juyawa ma shine a ƙirƙiro da ƙwallon ƙafa na ƙasa. Kamar in baka misali, jiya mun je Kaduna na yara 'yan shekara 15 biyar wanda za su wakilci wannan jiha tamu na wasannin rugby da volleyball da basketball da football. Tim dai guda shida ne. Mun je tun da sun sa ni a ciki, mun wakilce su kuma ina ga komai ya tafi lami lafiya. To amma ina ga ita Pillars ɗin ko karanta ya kai tsaiko ne, shi ya sa mu ba ta sa ni a cikin abunta ba gaskiya.
Me za ku yi wa sauran wasanni kamar irin su dambe da sauran wasannin gargajiya?
In sha Allahu duka wannan Injiniya Abba Kabir Yusuf yana nan yana tanadi. A kwanan nan ma a cikin wannan watan da za mu shiga, akwai ɗan dambe na duniya wanda suka haɗu da za su haɗa kamar fatina da wannan gwamnatin Kano. Za a ɗauki ɗan damben da ya fi iyawa a nan, za su buga dambe da ɗan damben duniya da wanda ya riƙe kambu na dambe na duniya da kuma 'yan damben nan Kano. Kamar yadda ka sani, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowanne wasa ba wai dambe ba, in dai abu na matasa ne, in sha Allahu tana nan tana shirye-shirye wanda zai ba da mamaki ba da jimawa ba.
Kirarin da ake wa Ogan Ɓoye shine kirari na matasa. To wai wane albishir za ka yi wa matasan jihar Kano cewa wannan kujera taka tasu ce, za su amfana da ita, za a ga sauyi?
Eh to ai ba zan zama ɗan magori ba. Kamar yadda ka san sunana Ogan Ɓoye, sai dai ka ji aikin Ogan Ɓoye. Shi Ogan Ɓoye baya kuranta kanshi in zai yi abu. Sai dai ka ji aikin, ka bari ran da ka fara jin aiki rugugugugu yana zubowa, to sai ka mun wannan tambayar.
Wataƙila akwai wasu matasan da ƙungiyoyi na jihar Kano da wataƙila zuwa yanzu ba ku kai ga tattaunawa da su ba. Shin ƙofarka a buɗe take ga sauran al'umma matasa na jihar Kano?
Ai duka koyaushe tun da na zo nan ofis ɗin, za ka ga gatan tebur nan. Aƙalla kullum muna tattaunawa da ƙungiyoyin matasa guda huɗu ko guda biyar waɗanda in suka zo za su ba da rahotonsu, kuma ƙarshe za mu tambaye su data bank ɗinsu, ma'ana rumbun bayanansu. Suna ma da irin abubuwan da suke so, kuma muna nan muna tarawa muna miƙawa gwamnanmu na Kano. Kuma in sha Allahu da zarar komai ya kammala za a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To mai girma SA, tun bayan shigowarka wannan ofishi naka, a shigowarka ka gudanar da jawabi ga matasa cewar wannan kujera ta kafa tasu ce, wadda kuma tun bayan da ka shigo ka yi zagaye domin ka duba guraren da matasa za su amfana, wanda ka ziyarci irin filin wasa na Maha da dai sauran gurare da dama. A ya zuwa wannan lokaci duk wanda ya shigo za a iya cewa akwai wasu ƙalubale da ya ɗan fuskanta a waɗannan gurare, cewar irin kayayyakin aiki ko kuma wasu abubuwa. A yanzu a iya zagayen da ka yi, menene abin da ka gani wanda ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali a kai domin ganin cewa matasa sun amfana da wannan kujera taka?
To ai yanzu fannin wasanni yanzu a duniyar da ake ciki na wasa, ba wata ƙungiyar wasa wadda ta dogara. Mu abin da muke so mu jawo, shi ya sa na ce ma muna son mu Dawo da wasanni na ƙasa, ma'ana grassroot na 'yan wasa wanda ake tun daga local government, daga nan za ka zazzaƙulo ka dinga harhaɗa wasa har a yi state. Maganar Mahaha, ai wannan babban waje ne, ba ma ta shi za ka fara ba. Ni hankalina yanzu inda ya fi karkata, yanzu kamar inda aka ce ma a ce mini stadium ta nan Nasarawa da wannan Ado Bayero Square. Ka ga mini stadium in kai da ka ziyarce da na ziyarce ta, na ga akwai waje ne gashi wanda za a iya gina a kawo wa gwamnati kuɗin shiga, a samar wa matasa aikin yi, kuma unguwar a ƙara fito da ita ta zama birni. Wannan filin wasa, in baka misali na mini stadium, za ka iya creating ɗin volleyball da basketball da handball a wannan filin. Amma haka ba zai samu ba, ba wai gwamnati ce za ta yi ba. Tunaninmu za mu samo wanda zai sa hannun jari kuma gwamnati ta sa nata. Yanzu za mu yayin da ake yi kenan, ba wai iya gwamnati ba ce za ta zo. Akwai mutane da yawa wanda shi fi yanzu wasa ya zama kamar me zan ce ba sana'a ce babba mai muhimmanci wanda matasa za su dogara kansu, su samar wa unguwarsu da garinsu, ita ma gwamnati ta yi alfahari da su.
Matasa da dama suna da fasahohi da dama. A yanzu ilimi ya bunƙasa ya buɗa, wanda za ga wasu daga cikin matasa suna da ilimin kimiyya na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wasu kuma ƙere-ƙere suka iya. Wani irin tanadi aka yi wa waɗannan?
In sha Allahu ba da jimawa ba, a ƙudure-ƙudurenmu, duk da ban yi niyyar na ce ma sai dai ka ji aiki. Wannan muna da tanadi na za ma a zo gwamnati a inda za mu ba ta shawara yanda duk wani mai fasaha ko wani mai ƙirƙira ya zo ma ya baje kolin abun shi, wanda za ka ga a nan ne za a fito da mutane masu irin wannan ilimin, wanda kuma in Allah ya yarda gwamnati za ta taimaka musu akan abin da suke kai, kamar yadda wannan gwamnati take da niyya ko kuma alwashi ko ta ƙuduri niyyar yi.
Akwai matasan da suka baku gudunmawa a siyasance kuma har aka kai ga ci, aka kai ga nasara. Wasu na ganin yanzu kamar wai an yi soma yin tuya an manta da albasa, ana mantawa da wasu. Me za ka faɗa wa waɗannan matasan?
To ai tuya ko man ma ina ga ba a ɗora ba, ina ga dai an ɗora kaskon, in ka lura kaskon ma bai gama zama sosai ba. Ai ba a zo ga zuba man ba ma barantana har albasar tai ƙanshi. In Allah ya yarda ko kwana 100 wannan gwamnatin ba ta yi ba, kuma wannan gwamnatin kowa ya san cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf photocopy ne na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa ya san kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda ina za ka je matasa, ina ka fito matasa, mutum ne wanda kuma wanda ka sani in kai mai kan kara in Allah ya yarda zai ma na itace. To Injiniya Abba Kabir Yusuf sai dai ya ɗora ba ma ya rage ba.
Akwai matsaloli na tsaro a wasu unguwanni kamar na sara suka, 'yan daba da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shin kana da shirin haɗa gwiwa da hukumomin da suke yaƙi da waɗannan abubuwan, kasancewar matasa na da kaso mai rinjaye a cikin waɗannan laifuka da ake samu?
In sha Allahu muna nan muna a yanzu abin da muka fi bawa, ka ji abin ma ya ɗan yi sanyi, muna ba da hankalinmu ne mu samu data ta matasan Kano. A nan ne za ka san ta inda tunda ba za ka fara yin gini ba dole sai ka yi foundation. To dole yanzu gwamnatin Kano wadda ta shuɗe ba su da data na matasa. Mu kuma muna nan muna, shi ya sa ka ji na ce ma ina ta karɓar ta ƙungiyoyi. Akwai wani shiri da muke yi ko kuma muna kan yi wanda muke ta karɓar data na matasan ko kuma rumbun bayanai ko.
Wato ana karɓar bayanan matasan domin tantance adadi.
Yauwa, bayanan matasa in muka tantance su, in Allah ya yarda ba da ɓata lokaci ba, za ka ga sana'o'i. Yanzu in ka ɗauka matasanmu yanda aka fi Ba da hankali, za ka ga hatta ko kiwon irin tsuntsayen nan, za ka ga kudu ma sun mana nisa, ko kiwon irin abubuwa wanda ka rena sai ka ga yanzu akwai harkar da za ta baka mamaki. In ka ce yanzu a jihar Kano kana son zabo guda 1000, to ina ga sai da karo-karo za a haɗa ma shi. Ka kuma akwai in ka je sai an kawo daga wajen Ibadan. Duk akwai irin wannan abubuwan wanda su matasan nan wanda za ka ba su inji, gwamnati ma ba sai ta sa kanta ba. Akwai kuɗi wanda masu ba da lamuni ake cewa ko? To duk za mu zazzaƙulo irin wa'yannan wanda za ka ga matasan sun ƙaru kuma gwamnatinsu ma ta ƙaru in sha Allahu ta'ala.
Akwai rushe-rushe da gwamnatin ku ta yi. Wasu na cewa wai abin da ya biyo baya na yadda aka ga matasa sun je suna ɗiban kayayyaki, tamkar wai kun ƙara mai da matasan ne gidan jiya.
Eh, rushe-rushe wannan ba fannina ba ne, ba wani matashin da ka ga ya je ya ɗebi kayan rusau ina ga ko? Sai dai in kai ka gani, ni dai ban gani.
Wai an ga hotuna an ta yaɗa matasa, har wasu wurin ma an samu rahotannin gini ya faɗo ya danna wasu.
To ba mamaki 'yan tsiya-tsiya ne, amma ɗan Kwankwasiyya ka ga mai jar hula yana ɗiban kayan rusau ne?
An san Ogan Ɓoye da matasa 'yan social media masu amfani da kafafen sada zumunta. Wani tsari kake da su game da waɗannan matasa?
In sha Allahu 'yan social media Kwankwasiyya tana ko gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ai 'yan social media magi ne ake cewa in ba kai ba miya ko? A tsarin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, 'yan social media su sha kuruminsu, su bari dai albasar ta fara ƙanshi tukunna. In Allah ya yarda kowa in aka shinkafan nan tunda ta riga ta dahu, kowa za a zubo mai zai ga rabonsa.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina yi wa dukkanin al'ummar jihar mu Kano fatan alkhairi, musamman ma 'yan uwana matasa 'yan gwagwarmaya, da a ci gaba da yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a da fatan alkhairi, a ci gaba da yi wa mai ba wa gwamna shawara akan harkokin matasa da wasanni fatan alkhairi, da fatan kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a garinmu Kano da Najeriya gaba ɗaya. Jama'a salamu alaikum.